أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء. إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna roƙon Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, a gurguje ina ba ku haƙuri dangane da lokaci, ban shigo da wuri ba, gaskiya ban shigo da wuri ba, amma cikin ikon Allah ga na shigo. Da haka a gurguje za mu je kai tsaye zuwa ga karatu, wanda jiya da daddare na fara wannan karatu amma ban ƙarasa ba. Dalili shine jama'a da yawa sun yi bacci, kuma ni a ƙa'ida ina so ne 'yan ɗariƙa su fito lokacin da nake karanta littattafansu, irin da'awar da suke yi, ko ba a ja larabci daidai ba, ko ba a yi fassara ta daidai ba, su yi a gabana su titsiye ni. Ni haka nake da buƙata, saboda so nake al'umma su gane gaskiya. Amma ka koma gefe ko kai zage-zage ko kai ta comment, wannan ya nuna abin da nake faɗi gaskiya ne. Kawai ka tuba ka koma zuwa ga Allah, ka babbata kawai. Tunda dai a gaban Alkanawi ba za ka iya kare abin da kake kai na addini ba, to yaya a gaban Allah, ɗan uwa, in kana da hankali, in kana da tunani, yaya a gaban Allah, a gaban Alkanawi ka kasa kare abin da kake kai na aƙida? In kana da hankali ka yi tunani, yaya a gaban Allah gobe alkiyama? Kaga kawai ka tuba ka bar wannan mummunar aƙidar. A gurguje, akwai ɗaya daga cikin jahilan prop wanda wannan abin da zan yi shi ya gagari 'yan ɗariƙu, ba sa iya irinsa. Shine lokacin da wani ya shiga cikin littattafanku ya haska ko bai haska ba ya karanta, kuma ku bi shi cikin littattafan ku karanto inda ya karanta, sannan ku kuskurantar da shi a idon jama'a. Shi ya gagare ku, ba kwa yi, amma ni yanzu zan yi. Sai dai kaga sun yi uwa ba su ji ba. Idan kaga sun nuna suna sauraron ka, in kaga sun nuna sun san ka, to ana samun 'yan kusakurai ne cikin karatunka. Amma in suka ga babu gaba ta kamawa ta fakewa, to sai su uwa ba su ji ba, sai su ji sai su uwa ba su ji ba, sai su gani sai su uwa ba su gani ba. Idan kaga wani ya kutso, to bai san dawar garin ba ne, kawai gani yayi ya zata banza ce, sai ya faɗo, sai ya shiga tarko. Amma wanda ya sani, iya gudunka iya ladanka yake yi, baya kusanto inda kake. To amma ba matsala, duk da ba za ku zo ba kuna tsoro, ai bayyana batan naku ma ga al'umma riba ne, rashin zuwanku kuma gazawa ne ga al'umma waɗanda suke da hankali, suke da tunani da kuma ganewa cewa lalle addinin ƙarya kuke kai, ba addini ne na gaskiya ba. Dan duk addinin da ba za a iya kare shi ba, wallahi ɓata ne. Duk addinin da ba za a iya kawo hujja ba, wallahi ɓata ne. Kawai ku ji tsoron Allah, ku tuba ku bari. Ɗaya daga cikin jahilan prop ya shiga cikin wannan littafin na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ga littafin, shine As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasuli, As-Sarimul Maslul Ala Shatimin Rasuli. Ga littafin da ya shiga yayi jahilcinsa a ciki. Sa'an nan kuma yake alfahari cewa yayi karatu, yayi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah raddi ko yayi mana raddi. Mu zo mu kafirta Ibn Taymiyyah, bayan a wajen Ibn Taymiyyah bai faɗi abin kafirci ba. Ibn Taymiyyah abin da ya faɗi, duk musulmi na ƙwarai sai ya yarda da shi. Yadda da wannan shine imani, rashin yadda da wannan shine kafirci, kuma babu shirka a ciki. Amma jahilin sai ya ɗauka shirka ne. To mu za mu abin da ba kwa yi, shine mu shiga cikin littafin da kuka shiga mu bayyana jahilcin ku a idon duniya. Zan danna muku ku ji karatun da ya karanta. Sa'annan in kuma ya gama na biya masa karatun, sai in koma cikin littattafan ku na yi abin da zai gagare ku yi. Bayan ni na yi wannan kenan, shine ku fito ku ce na yi kuskure, ku ce ba daidai na faɗi ba, ku kare malaman ku, ko ku biyan karatu, ko ku gyara mu, ko ku kare su da wujja. Wallahi ba za ku iya ba. Zan yi a ƙarshe kuma wallahi ba za ku iya ba. In kuma za ku iya, in na buɗe layi na ga ɗa da ɗariƙa ta haifa da zai iya zuwa ya ƙwaci shehunansa a hannun Alkanawi. Zan sa shi ku ji. Ku ɗan yi haƙuri, gashi zan sa shi.
Haƙƙin manzon Allah, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce mutalazimani, abu ne wanda a haɗe suke kullum, ba sa rabuwa. To dan garajen tauhidi, ga ubangidan naka da kake tsotsa daga mamansa, ga karatun yana gwada maka baka kama maman da kyau ba, baka tsotsa da kyau ba. Gashi ya ce wa fi hadha wa ghairihi bayanun litalazumi alhaqqaini. Yace a wannan bai jawab littafin namu da wani guri ma akwai bayani wanda yake gwada maka litalazimul haqqaini, haƙƙin Allah da Annabi abu ɗaya ne. Wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida, alfarman Allah da alfarman Annabi abu ɗaya ne, in ji Ibnu Taymiyya. Faman azar rasul faqad adha Allah, wanda ya cutar da Annabi ya cutar da Allah. Wa man ata'ahu faqad ata Allah, wanda ya bi Annabi ya bi Allah. Yace li annal ummata, Allahu akbar, kai wato yawa ya kamata mu ɗan yi wa Ibnu Taymiyya wani addu'a na musamman a nan. Bar ku ji wata magana. Li annal ummata, saboda wannan al'ummar, la yasiluna ma bainahum wa bain rabbihim illa biwasitatir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Taymiyya ya ce wannan al'umma ba ta da wani gada da zai hada ta tsakaninta da Allah sai ta kan Annabi Muhammadu. Allahu akbar. Ya Ibnu Taymiyya, jazakallahu khairan. Al'umman nan ba ta da wani gada da zai hada ta da Allah sai Annabi Muhammadu. Laisa li ahadin minhum tariqun, duk al'umman nan ba su da wani hanya ghairuhu in ba Annabi ba, shi kadai ne hanyar su. Wala sababun siwahu, ba su da wani sababi, wani dalili da zai hada su da Allah sai Annabi shi shi kadai. Wa qad, to ga wata magana fa, ina ganin Wahabiya yau ka in sun ji wannan magana sai sun kafarta Ibnu Taymiyya. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya ajiye Annabi a gurbinsa. Allah ya ɗauko Annabi ya ajiye a gurbinsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya sa Annabi a yanda Annabi yake. Fi amrihi, in Annabi ya umarni Allah ne yi, wa nahyihi, in ya hana Allah ne ya hana, wa ikhbarihi, in Annabi ya ba da labari Allah ne ya faɗa, wa bayanihi, in Annabi ya bayani Allah ne ya yi. Fala yajuzu, Ibnu Taymiyya ya ce dan haka bai halatta ba an yi farraka, a raba, bainallahi, tsakanin Allah, wa rasulihi, da Annabi, fi shay'in min hadhihi al-umuri, cikin ɗaya daga cikin abubuwan nan da muka ambata. Wato wannan jawabi da Ibnu Taymiyya yayi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri wannan jawabin da kuna ji da yan uwa. Faqad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin makwafin Allah, al muqama nafsihi, makwafin Allah, gurin da Allah yake, muqamin da Allah yake kai, ya ɗau Annabi ya dora shi a wannan muqamin. Fi amrihi wa nahyi wa ikhbarihi wa bayanihi, fala yajuzu, bi halatta, an yufarraqa baina Allah wa rasulihi, a raba tsakanin Allah da Annabi ba, fi shay'in min hadhihi al-umuri, cikin ɗaya daga cikin al'amuran.
Allah.
To, ‘yan uwa masu albarka, kun ji abin da wannan jahilin ya faɗi. Saƙon da yake so ya isar zuwa ga su masu binsa shine yanda muke tuhumar su cewa su ne wa Allah shirka, suna haɗa manzan Allah da Allah. Shine shi ma sai ya tafi a guje cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dan ya zaƙulo irin wannan abu wanda muke tuhumar su. Kasan su suna cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama haske ne, haske ne, haka suke cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama haske ne. Da Allah zai halicce shi, Allah ya ɓantaro ne daga cikin wannan hasken sai ya halicci Annabi Muhammadu. Shi yasa daga cikin hasken Annabi Muhammadu aka halicci sauran abubuwa, wanda duk zan zaƙulo wajen kuma zan karanta insha Allah. Shine shi ma sai yake so ya samo irin wannan cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Tsaya ku ji abin da suke cewa.
Ma'anan tauhidi, in baka sani ba, daga yau ka sani, shine haɗa Allah da Annabi. A lokacin da kake ƙoƙarin raba Allah da Annabi, a lokacin ka rusa tauhidi. Daga duk masu da'awar tauhidin nan suna ganin wani ko na haƙƙin Allah ko na haƙƙin Annabi, wallahi suna rusa tauhidi.
To wannan raddin da ne wa Koza kenan, sai wannan jahilin ya to da gudu yake so ya kara Koza, sai ya zo ya karanto nan, saboda mu muna ƙoƙarin mu ce haƙƙin Allah daban, haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama daban. Kuma ya faɗi wajayin da muke faɗi shi Koza, don Koza ya sani muna faɗi gurin tauhidi ba a haɗa Allah da manzan Allah, haƙƙin Allah daban na tauhidi, wannan haƙƙin nasa shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu, haƙƙinsa ne kaɗai shine a bautata masa, ba a bautata wa Annabi Muhammadu. Ibada haƙƙi ce ta Allah kaɗai. Sannan wajen sifa da wajen zati, zatin Allah daban, zatin Annabi Muhammadu daban. Zatin Allah zati ne na alkhaliqu, zatin Annabi Muhammad zati ne na almakhluqu. Don haka akwai bambanci tsakanin alkhaliqu da almakhluq. Wannan shine abin da muke faɗi. Su kuma a wajensu da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah zatinsu a haɗe yake. Zatin Allah shine zatin Annabi Muhammadu, zatin Annabi Muhammadu shine zatin Allah. To wannan tsantsar tsagwaron kafirci ne. Shine in muka yi musu nasiha muka ce a'a, ba haka ba ne, shine sai su zo su yi ƙoƙarin karantowa cikin littattafanmu, mu ma gashi malamanmu sun ce haka, wanda kuma jahilta suka yi, ba su gane ba. Malamanmu ba su taɓa cewa haka ba, kuma ma ba za ma su faɗi hakan ba, saboda su suna bambantawa, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin bawa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun fitar da wannan hadisin, wanda aka karɓo daga Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin, faqala li: ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala: qultu: Allah wa rasuluhu a'lam. Qala: haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu Wa la yushriku bihi shay'an. Wa haqqul ibadi 'ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an. Qala qultu afala ubashshiru an-nasa? Qala la tubashshirhum fayattakilu. Kaga Annabi Muhammad a nan ya tambayi Mu'adh, shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi, kuma menene haƙƙin bayi akan Allah? Yace haƙƙi na Allah akan bayi shine su yi masa bauta, kar su haɗa shi da kowa, kar su haɗa shi da kowa, kar su haɗa shi da komai. Manzon Allah ya ce wannan shine haƙƙin Allah. Haƙƙin kuma bayi akan Allah, in sun yi hakan ba zai musu azaba ba, ba zai azabtar da su ba. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haƙƙin Allah shi kaɗai. To amma wayannan jahilan, wayannan wawayen, in muka ce haka sai su ce a ai in mun yi ƙoƙarin raba ma haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah a wajen tauhidi, to ba daidai muka yi ba, ba daidai muka yi ba. Kamar yadda Koza ya faɗi, mu da muke magana cewa tauhidi haƙƙin Allah kaɗai, ba ma ba wa manzon Allah wannan haƙƙin gurin tauhidi, to wannan ba daidai muka yi ba, saboda muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a bautata masa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a ɗaukan haƙƙi na Allah a bashi, saboda muna cewa haka. To su kuma sai suke so su nuna mana a'a, duk ɗaya ne, cakuɗawa ake. Saboda idan aka tsaya warewa, to zaka ga shehunansu sun yi tsamo-tsamo cikin haƙƙin Allah, sun yi tsamo-tsamo cikin rububiyar Allah, dan abin da Allah yake yi su ma suna yi. In aka ware waliyansu suna siffantuwa da siffofi na Allah. In muka ce siffar Allah shi shi kaɗai ce, shi kaɗai yake ɓanta da ita, to asirin shehunai zai tonu. Haka nau'i na bauta irin su neman agaji, neman taimako, Allah kaɗai ake neman taimakonsa cikin abin da ba mai iya yi sai Allah ɗin. To idan muka faɗi haka, su kuma suna so kada a ce an rabe, a haɗe, saboda ta nan ne za su samu damar kuɓutar da shehunansu. To shi ne wannan jahilin sai zo yi min raddi, sai yake faɗi cewa to ai gashi Ibn Taymiyya ya ce da haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama duk abu ɗaya ne. Kaga shi Ibn Taymiyya ba maganar tauhidi fa yake ba a nan, ba maganar tauhidi yake ba a nan cewa ai a tauhidi haƙƙin Allah shine haƙƙin Annabi Muhammadu. Shi kwata-kwata ba wannan maganar ma yake ba Ibn Taymiyya a nan kenan. Kwata-kwata ba ma maganar cewa da haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi Muhammadu ɗaya ne, a haɗe suke gurin tauhidi ba, shi ba haka Ibn Taymiyya yake cewa ba. Amma yanda su suke a wajen tauhidi, haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah ɗaya ne, saboda manzon Allah ɗin ma asali Allah ne, daga zatin Allah ya fito. Kamar yadda kaji Koza yana faɗi, mu kuma a tauhidi Allah shi kaɗai ne, haƙƙinsa ne shi kaɗai, wala annabi wala mala'ika wala wani walihi ba shi da wannan haƙƙi na Allah cikin tauhidi. Su kuma suna ganin ƙoƙarin rabawar da muke ma kamar rusa tauhidin muke, saboda su tauhidin su shine da Allah da bayi duk ɗaya ne. Kamar yadda kaji Koza yana faɗi, muna ƙoƙarin rabawa, muna cewa tauhidi ne. Tsaya ƙara maimaitawa, sai kuma mu koma gurin wannan jahilin.
Ma'anar tauhidi, in baka sani ba, daga yau ka sani, shine haɗa Allah da annabi. A lokacin da kake ƙoƙarin raba Allah da annabi, a lokacin ka rusa tauhidi. Daga duk masu da'awar tauhidin nan suna ganin wani ko na haƙƙin Allah ko na haƙƙin annabi, wallahi suna rusa tauhidi.
To Kaga shi karan kansa Koza ya faɗi haka muke rabawa, kuma haka za mu ci gaba da rabawa, haka malamanmu suka raba. Gurin tauhidi akwai haƙƙin Allah, shi shi kaɗai ne, kuma muna rabawa, ba ma ba wa manzan Allah wannan haƙƙin na Allah cikin tauhidi. Koza ya faɗi. To sai wannan jahilin ya garzayo shi kuma ya karanto nan, kuma ba magana ake ta tauhidi ba, amma mu koma mu karanta inda ya karanta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi bayan ya kawo ayoyi da kuke kallo kamar haka. Tun daga nan ma za ka ga abin da Ibn Taymiyyah yake nufi, dan ya kawo ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu. Kaga duk wanda ya saba wa Allah da manzan Allah, duk wanda ya saba wa Allah da manzan Allah, da ire-iren ayoyin suna can baya. To sai ya ce wa fi haza, Ibn Taymiyyah ya ce cikin wannan wa ghairihi, da waninsa kuma, sai ya ce bayanun, akwai bayani, litalazumil haqqaini, na lazumtuwar haƙƙoƙi guda biyu, na lazumtuwar haƙƙoƙi guda biyu. Sai ya ce wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahidatun. Yace domin ɓangaren alfarma ta Allah Maɗaukaki da kuma manzan Allah, ya ce ɓangare ne guda ɗaya. Zai yi ma kuma tafsilin ɓangare ɗayan. Sai ya ce faman azar rasula, in baka gane ba da cewa wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahidatun, in baka gane ba, to faman azar rasula, duk wanda ya cutar da manzan Allah, faqad azallaha, haƙiƙa ya cutar da Allah. Kaga shine cewa ɓangaren alfarmar Allah da manzan Allah ɓangare ne guda ɗaya, shine duk wanda ya cutar da manzan Allah, haƙiƙa Allah ya cutar. Kaji fa ya ƙara fasa karatun, sai ya ƙara cewa ya ce wa man ata'ahu, duk kuma wanda ya bi manzan Allah, faqad ata'a Allah, haƙiƙa Allah ya bi, haƙiƙa ya bi Allah. Kaga karatun fa yanda yake kenan, cewa alfarmar Allah ɓangarenta ɗaya take da alfarman manzan Allah, shine ta ɓangaren duk wanda ya cutar da manzan Allah, haƙiƙa ya cutar da Allah. Duk wanda ya bi manzan Allah, haƙiƙa ya bi Allah. Sai Ibnu Taymiyya ya ce li'annal ummata, ya ce domin cewa al'umma la yasiluna ma bainahum wa baina rabbihim, ya ce ba sa sadar da abin da ke tsakaninsu da ubangijinsu, sai ya ce illa biwasitatir rasuli, ya ce sai ta hanyar manzan Allah. Abin da Allah ya ɗora wa bayi, abin da Allah ya kallafa musu, abin da Allah ya ce su sadar da shi tsakaninsu su da Allah, ba za su sadar da wannan abin ba, ba sa sadar da wannan abin nan sai ta hanyar Annabi Muhammadu, saboda shi ne zai gaya musu abin da Allah ya ce su yi. Shi kenan karatun. Sai kuma Ibnu Taymiyya yake cewa laysa li ahadin minhum tariqun ghayruhu wala sababun siwahu. Yace laysa li ahadin minhum, ya ce wani daga cikinsu ba shi da wata hanya ghairuhu in ba hanyar manzan Allah ba, ko in ba manzan Allah ba. A ce za ka gurin Allah, to hanyar ka shine Annabi Muhammadu. Kaga duk waɗansu shehunan Ibn Taymiyyah duk ya rusa su. Karatun ma raddi ake masa, amma da yake jahili ne, wai hujja ne gare shi. Nan Ibn Taymiyyah ya rusa duk waɗansu shehunai na ɗariƙa.
Yace laysa li ahadin minhum tariqun ghayruhu. Yace babu wani daga cikinsu da yake da wata hanya in ba manzon Allah ba. Yace wala sababun siwahu. Hakan nan babu wani tsani zuwa ga Allah ta fannin ibada a ce ga wani abu za a yi wa Allah. Da aka abu ta wannan tsanin a aikata wannan abin, me shi ya ce ga wani abu wanda za a aikata a kai zuwa ga Allah, ya zamanto shine hanya zuwa ga Allah ɗin ta isar da wannan saƙon ibadar. Ibn Taymiyyah ya ce in ba manzon Allah ba, ba me yi. Kaga wannan duk ya rusa ɗariƙa. To sai kuma nan ne yayi wa jahilin ishkali, shi ma zan biya ma karatun. Har yake zaton cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi irin abin da suka saba yi. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa qad aqama wallahu, ya ce haƙiƙa lallai Allah ya tsaye da shi, ya tsaye da manzon Allah muqama nafsihi, a bigiran kansa, a gurin kansa. Ibn Taymiyyah saboda ya san akwai wawaye jahilai, shi ma ɗin ya koma Allah ne, shi ma ɗin a matsayin Allah yake, sai ya ce fi amrihi, cikin umarninsa. Kaga manzon Allah ba matsayin Allah yake ba, zatinsa zatin Allah, siffarsa siffar Allah, ba haka ba ne. A'a, umarninsa umarnin Allah ne. Shine wa qad aqama wallahu, haƙiƙa Allah ya tsaye da shi muqama nafsihi, a bigiran kansa. Sai ce fi amrihi, saboda akwai wawaye da za su ce to manzon Allah ya zama Allah. Sai Ibn Taymiyyah ya taqayidi, ya ce fi amrihi, cikin umarnin manzon Allah. In manzon Allah yayi umarni to Allah ne yayi umarnin. Wa nahihi, hakan nan cikin hanin manzon Allah, in manzon Allah yayi hani to Allah ne ya hana. Wa ikhbarihi, hakan nan cikin ba da labarin manzon Allah, in manzon Allah ya ba da labari to Allah ne ya ba da labari. Wa bayanihi, da bayanin manzon Allah, in manzon Allah yayi bayani to Allah ne yayi bayani. Shi yasa daga cikin cewa ma ka yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rasulullahi shine tasdiquhu fi ma akhbara, gazgata Annabi Muhammadu cikin duk abin da ya ba da labari. In dai manzon Allah ya ba da labari to dole ka gazgata, saboda Allah ya bashi stamfi, Allah ya buga stamfi. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayi yuha. Baya firci gaba da son zuciya, duk abin da ya faɗi ba komai ba ne, wahayi ne da aka yi masa. Shi yasa Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, ya ce in kun bi shi kwa shirya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah, wala tubtilu a'malakum, kada ku bata aikinku. Kai Allah ya ce may yuti'ir rasula faqad ata Allah, ya ce duk wanda ya bi manzon Allah haƙiƙa Allah ya bi, saboda haƙiƙa Allah ya tsaida manzon Allah muqama nafsihi. Sai ya taƙayyidi ya ce fi amrihi, ba wai fi sifati ba jahili, ba fi nurihi ba jahili, ka gane, ba fi rububiyyatihi ba jahili, ba fi uluhiyyatihi ba jahili, fi amrihi, cikin umarninsa. Idan manzon Allah yayi umarni to Allah ne yayi, saboda Allah ɗin ya tsaida umarnin manzon Allah matsayin umarninsa, shine fa kawai karatun. Saboda Allah ya tsayar da hanin manzon Allah haninsa ne, shine fa kawai karatun. Allah ya tsayar da labarin manzon Allah a matsayin labarinsa ne, in ya faɗi to Allah ne ya faɗi, shine fa kawai karatun a nan jahili. Wa bayanihi, Allah ya tsaye da bayanin manzon Allah bayanin kansa ne, cewa in manzon Allah yayi bayani Allah ne yayi bayani, shikenan fa karatun.
In dai ba da kiki ba daga cikin yaran ɗariƙa, waye zai zo nan ya ce wai tauhidi ne ake magana ake sa manzon Allah cikin haƙƙin Allah? Wallahi sai dai irin kawawa. Amma duk mai fahimtar karatu, in dai ba wanda aka sa shi cikin ɗaki ya tarbiyya ya zama mahaukaci ba, ba wanda zai karanto nan ya ce wai gashi haƙƙin Allah na sifa ko haƙƙin Allah na bauta ko haƙƙin Allah a matsayinsa na Allah an sa Annabi Muhammad a wannan haƙƙin. Wallahi summa tallahi, in ba wawa ba da kiki irin ka jahilin prof, ba mai fitowa ya karanta nan ya fitar da wannan natijar. To Ibn Taymiyya saboda irin kuwawaye sai ya ƙara tafsilin ma maganar, sai ya ce fala ya juzu, sai ya ce baya halatta an yufarraqa, a raba, bainallahi, a raba tsakanin Allah, wa rasulihi, da tsakanin manzan Allah. Saboda ya san akwai irin kuwawaye sai ya taƙayyidin abin. Saboda ku kuna cewa ba a raba zatin Allah da zatin manzan Allah, ba a raba siffar Allah da siffar manzan Allah, ba a raba sunan Allah da sunan manzan Allah, ɗaya ne a dunkule yake, a haɗe yake. To saboda wannan mummunar aƙidar taku ta ba a raba Allah da manzan Allah, zatin manzan Allah zatin Allah ne, saboda manzan Allah ta cikin zatin Allah shi ma ya fito, ta hasken Allah ya fito, da haka shi ma a asali Allah ne a baya. Allah ya ɓantaro daga cikin zatinsa, sai ya ce wannan ɓantare kasance Annabi Muhammadu. To saboda irin ku masu wannan mummunar aƙidar, Ibn Taymiyya bai tsaya ba a wajen da ya ce fala ya juzu an yufarraqa baina Allahi wa rasulihi, bai tsaya nan ba, sai ce ma fi shay'in, cikin wani abu, sai ce min hadhihi umuri, daga cikin wa'annan al'amuran. Kaji, fi shay'in, sai ce ma min hadhihi umuri, cikin wani abu daga cikin wa'annan al'amuran. Wani al'amura ne? Shine umarni. Ba a rabe umarnin manzon Allah da umarnin Allah. Fi shay'in min hadhihi al-umuri kenan. Haka hani kuma, ba a rabe hanin manzon Allah da hanin Allah. Haka ba a rabe labarin da manzon Allah ya bayar da labarin Allah. Ba a cewa wannan Allah ne ya faɗi, wannan manzon Allah ne ya faɗi, don haka wanda manzon Allah ya faɗi bai kai wanda Allah ya faɗi ba. Ai shi ma manzon Allah ɗin ba nasa ne na karan kansa ba, na Allah ne ya sa shi ya faɗi. Shi ne fa karatun kwata-kwata. Wannan shi ne karatun kwata-kwata. To in ba wawa ba ko jahili ɗan ɗariƙa, ba wanda zai zo ya karanta nan ya ce ai gashi an ce da manzon Allah da Allah a tauhidi ɗaya ne, sai wawa. Ba wanda zai fito da natijar zatin Allah da zatin manzon Allah ɗaya ne a haɗe suke, sai wawa, sai jahili, sai yaron pro. Amma in ba shi ba, duk mai hankali mai karatu wanda yake da hasila ilmiya zai fahimci wannan magana babu shirka a nan, kuma babu wanda zai zo ya kafirta Ibn Taymiya ya ce ai Ibn Taymiya ya ɗau haƙƙin Allah na bauta ya ba wa Annabi Muhammadu, ko Ibn Taymiya ya ɗau zatin manzon Allah, ya ɗau zatin Allah ya ba wa manzon Allah, ko a'a Ibn Taymiya a nan ya ɗau sifa ta Allah ya ba wa manzon Allah, sai wawa jahili da kiki irinka. Wallahi shine zai fitar da wannan natijar. Ga karatu fes. Shi yasa Ibn Taymiya da yake malami ne usuli, malami ne faqihi, shi yasa da ya zo sai ya ringa taƙayidin abubuwan saboda akwai wawaye. Da ya faro daga nan inda ya fara yin taƙayidin, da ya ce wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida, sai ya fasa, sai ya ce to faman adhar rasula faqad adha Allah, wa man ata'ahu faqad ata'a Allah.
Kaga jihatun wahida din kenan, saboda akwai wawaye jahilai da ba za su gane ba. Haka sai ya ƙara zuwa nan gurin da ya rikitar da kai, wa qad aqama wallahu muqama nafsihi, saboda ya san akwai jahilai wawaye irin ku ƴan ɗariƙu, sai ya ce ma fi amrihi. Bai tsaya kawai ya ce ba wa qad aqama wallahu muqama nafsihi yayi shi, sai ya ce ma fi amrihi, dan ka san yana da ƙaidi. Sai ya ce ma wa nahyihi, dan ka san yana da ƙaidi. Wa ikhbarihi, dan ka san yana da ƙaidi. Wa bayanihi, dan ka san yana da ƙaidi. Wala wannan karatun in dai ba da kiki ba irin yaran prof, ba wanda zai zo ya karanta ya ce waye gashi Ibnu Taymiyya ya tsayar da manzon Allah a haƙƙin Allah na bauta ko a haƙƙin Allah na sifa, Allah ya ba manzon Allah, ko zatin Allah haɗe yake da zatin manzon Allah. Don haka magana yake akan tauhidi, ana haɗa Allah da Annabi Muhammadu, wallahi shirka ne. Haɗa Allah da Annabi Muhammadu cikin tauhidi shirka ne, kuma har yanzu muna faɗi. Har yanzu muna faɗi. Haɗa Allah da Annabi Muhammadu cikin tauhidi shirka ne wallahi. Wannan karatun ne ba kwa so. Kuma haka za mu ta rabawa, ku ɗin ku ta haɗawa, ku yi shirka mai tauhidi.
Ma'anar tauhidi, in baka sani ba daga yau ka sani, shine haɗa Allah da Annabi. A lokacin da kake ƙoƙarin raba Allah da Annabi, a lokacin ka rusa tauhidi. Daga duk masu da'awar tauhidin nan suna ganin wani abu na haƙƙin Allah ko na haƙƙin Annabi, wallahi suna rusa tauhidi.
Haka wani daga cikin yaransu ya faɗi, tsaya ku ji.
Kai ƙarshe ma manzan Allah ma Allah daga cikin ya da shi. To kuma sai me ka ce wai? To lallai ka ji tsoron Allah.
Ka ji ko?
Na rantse da Allah.
Manzan Allah ƙarshe Allah ma daga cikinsa ya fitar da shi. Da haka yanzu a haɗe yake. Manzan Allah da Allah ne, sai ya fito daga cikin Allah ɗin. Shi ne fa aƙidar
Kai ƙarshe ma manzan Allah ma Allah daga cikin ya da shi. To kuma sai me ka ce wai? To lallai ka ji tsoron Allah.
To wannan kake cewa Ibn Taymiyyah yayi? Wannan kake cewa Ibn Taymiyyah yayi a nan da yake kai jahili ne? Wannan kake cewa Ibn Taymiyyah yayi a nan? Tsaya ma ku ji wani. Saboda su a wajensu da manzan Allah da Allah duk ɗaya ne. Tsaya ku ji abin da yake cewa.
In ba da kiki ba, waye yake raba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai jahili, sai jahili.
Yawwa, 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 a'a, an zo wajen. Wallahi wannan abin da ka faɗi, kana ji, ni duk abin da ka faɗi ni bai dame ni ba, wallahi wannan ne ya dame ni. Ba a raba Allah da manzon Allah. Inna lillahi wa
Ka isa ka raba Allah da Annabi? In ka isa ka raba shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah.
A tsaya, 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 zai
Ku yi haƙuri da Allah, ku daina kira.
Yi ma tambaya dan ban fahimci
In ba da kiki ba, waye yake raba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai jahili, sai jahili.
Yawwa, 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 a'a, an zo wajen. Wallahi wannan abin da ka faɗi, kana ji, ni duk abin da ka faɗi ni bai dame ni ba, wallahi wannan ne ya dame ni. Ba a raba Allah da manzon Allah. Inna lillahi wa
Ka isa ka raba Allah da Annabi?
Da Allah a daina kira, ƴan ɗariƙun nan kun dame ni da kira.
A tsaya, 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 zai ba zai ma adalci, kana ji?
ina buɗewa, Ba lalle ba ne ku yi kira.
Da ka faɗi, kana ji, kalma ce ta kafirci. A kakkai tambaya, tsaya, ai tunda ai ka faɗi sai na yi ma tambaya dan ban fahimci abun ba. Eh, dan ban fahimta ba, dole in ma adalci. A tsaya, tsaya da Allah, dole in ma tambaya dan ban fahimta ba wallahi. Kana nufin zatin Allah ba a raba shi da zatin manzon Allah kake nufi ko me? Dan nema adalci gaskiya. Da kace ba a raba Allah da manzon Allah, shin kana nufin ba a raba zatin Allah da zatin manzon Allah? Dan na fito ma da abin dan ka faɗi jama'a su ji. Eh, nema adalci da Allah, buɗe ka ba mu amsan nan. Kana nufin ba a raba zatin Allah da zatin manzon Allah, haka kake nufi da ba a raba Allah da manzon Allah?
Da Allah ka buɗe, dan Allah kai wa jama'a bayani.
Ai kai ma ka san ba zan gudu ba. Saboda
To haka kake nufi, ba a raba zatin Allah da zatin manzon Allah, haka kake
Ai ka ɗauka ma da ba ka ɗauka da ba a raba.
A'a, ba in ɗauka ba gaskiya, kakka ce na ɗauka, tun daga kakka zaɓi abin da ka ga dama wanda yake shi ne ai kake faɗi.
Yawwa, to sai ka bar ni in yi magana. Ai ka yi magana sai na yi shiru ko?
A'a, na dai yi tambaya, na dai yi tambaya.
Ka yi tambaya, to ka jira amsa.
To ina jin ka. Zati ai kake nufi ba a
Babu wanda ya isa ya raba zatin Allah da annabi, ko ba wanda ya isa ya raba Allah da manzon Allah. Kuma ka isa ka kawo.
Wa inna ilaihi raji'un.
Ka bari in yi magana ta mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna, wallahi aqidar ta fito. Wallahi aqidar kafircin ta fito wallahi. Zati fa.
Allah da Allah.
Ba a raba zatin Allah da zatin manzon Allah, haka ya ce fa.
Ba a raba zatin Allah da na manzon Allah sallallahu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa abin da yake cewa shine Allah manzon Allah ne.
Ka bari me
Manzon Allah ma Allah ne, a haɗe suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji da Ubangiji
sun ture a guri ɗaya, saduwa ta
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya shiga annabi, annabi ya shiga
Allah. Inna ilaihi raji'un. Manzon Allah Ubangiji fa kenan. Ba a raba zatin Allah da zatin manzon Allah. Wallahi sun cutar da kai, sun zalunce ka, sun baka guba, sun kwankwaɗa ma kafirci. Ba a raba zatin Allah da manzon Allah, haka dama kuke nufi da kuke faɗin haka a ɗariƙa, daman haka kuke faɗi. Inna lillahi wa inna ashe da wannan ɗan gidan Shehu na Bauchi, ashe ɗan gidan Shehu na Bauchi da ya ce ba a raba Allah da manzon Allah, ashe abin da yake nufi shine ba a raba zatin Allah da zatin manzon Allah.
Bambanta man, to ni yau zan
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yan uwa, wayannan su ne fa yan ɗariƙar fa. Waɗannan su ne yan ɗariƙar. Su a wajensu wannan fa shine tauhidin ma, shirka ce kaga tsantsa, tsantsar tsagwaron kafirci ne. Amma gani yake shi nan akan tauhidi yake, haɗa Allah da manzon Allah. Ashe da koza ya ce ai tauhidin ma shine haɗa Allah da manzon Allah, ashe abin da yake cewa kenan.
Wallahi ya shek.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah mun tuba.
Ka bambance man Allah da annabi, ka bambance.
Yaya za in bambance? Ai kai da kace a haɗe suke, kai zaka kawo dalilin da suke a haɗe.
Ba sai ka bari in yi tambaya ta ko?
Ai asalin abubuwa a raba suke. Haka Allah yake, haka Allah yake al'amarinsa.
Yau zan koma Izala.
To, kamar yadda kuka gani, shi wannan jahilin prof abin da ya zato shi ne irin kafircin da yake cikin littattafansu shine a cikin littattafanmu, cewa manzon Allah ta cikin zatin Allah ya fito. Da haka idan aka zo maganar tauhidi, akwai haƙƙi na Allah shi kaɗai, ba a ba wa manzon Allah wannan haƙƙi na Allah a ɓangaren tauhidi. To wannan jahilin prof shi aƙidarsa kenan, babu bambanci tsakanin Allah da manzon Allah, saboda ai manzon Allah ɗin ta cikin zatin Allah ai ya fito. Haka yake cikin littattafansu. Sai ya zaci wannan abin na haɗa Allah da manzon Allah a ce a haɗe suke, shi ma akwai cikin littafin Ibn Taymiyyah. Sai ya zo ya karanto wannan karatun da muka biya masa. Wallahi Ibn Taymiyyah daman ya san akwai irin wawaye jahilai da ƙiƙai tun a zamaninsa, kakanninku kenan na biɗa. Shi yasa da ya zo sai ringa taqayyidin abin, saboda kada yayi itlaqin sa Wawa ya ɗauka cewa da manzan Allah da Allah a haɗe suke, abu ɗaya ne, kamar yadda wannan wawan ya fahimci haka. Shi yasa da ya zo sai ya ringa taƙayidin abu. Gabar da tarkitar da wannan jahili shine wa qad aqama wallahu muqama nafsihi. To Ibnu Taymiyya da yake ya san akwai wawa irin wannan jahilin prof ɗin da zai ce nan ai manzon Allah Allah ne kenan, sai Ibnu Taymiyya ce fi amrihi, cikin umarni ne ake nufi. In manzon Allah yayi umarni, to Allah ne wannan umarnin. Sai ce wa nahyihi, da kuma hani. In manzon Allah yayi hani, Allah ne yayi wannan hanin. Wa ikhbarihi, da ba da labarinsa. In manzon Allah ya ba da labari, Allah ne ya ba da labari. Wa bayanihi, in manzon Allah ya bayani, Allah ne ya yi bayani, saboda Allah ya tsaida manzon Allah a bigiran kansa. A baya kuma ya yi bayani fa, ya ce li annal ummata la yasiluna ma bainahum wa baina rabbihim illa biwasitatir rasuli. Shi yasa ma sai Allah ya kulla kowace hanya sai hanyar manzon Allah. Ya ƙara cewa laisa li ahadin minhum tariqun ghayruhu wala sababun siwahu. Ba ka da wata hanya zuwa ga Allah sai hanyar manzon Allah. Kaga duk ya rushe ɗariƙu. Wawa jahili ma shehunanka ake wa raddi, ake cewa ɗariƙunsu aikin hofi ne, ɗariƙunsu aikin banza ne, Annabi Muhammadu kawai. Amma da yake kai jahili ne, kai ka ɗauko ma wai mu kake wa raddi da nan. Ibn Taymiyyah yana ba wata ɗariƙa ta wani manzon Allah, babu wani tsani da za a kai zuwa ga Allah da ibada sai manzon Allah shine zai ce ga abin da Allah yake so a yi. Kuma irin wannan bayanan akwai su cikin littattafan Ibn Taymiyyah. Tsayin ɗan ƙara nuna ma guda ɗaya irin wannan bayanin da yake nan cikin wannan littafin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Tsayin ɗan haska ma the same abin da muka karanto a nan shine a nan. Sannan kuma sai mu koma cikin littattafan ku, sai mu ga menene aka rubuta. Ga wannan littafin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. In muka je ga cikin shafi na 21, shafi na 21, mu fara karanto nan. Shafi na 21, gashi shafi na 21. Wannan maganar da take cikin nan ita ce dai a nan Ibn Taymiyyah ya tsayin dan haska ma. Tsayin dan haska ma. Kaga nan da ya ce li'anna al-ummata, lalle al'umma, la yasiluna ma bainahum wa baina rabbihim, ya ce ba sa sadar da abin da ke tsakaninsu da ubangijinsu, sai ya ce illa biwasitatir rasuli, sai dai ta hanyar manzon Allah. Yace laysa li ahadin minhum tariqun ghayruhu, babu wani ɗaya daga cikinsu da yake da wata ɗariƙa in ba manzon Allah ba. Wala sababun siwahu, haka ba wani hanya, ba wani tsani zuwa ga Allah wani manzon Allah, ba a kaiwa zuwa ga Allah. To haka ya maimaita cikin wannan littafin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Ka gan shi nan, gashi inda ya maimaita wannan. Tsaya ka ji, yana daga cikin imani ma da manzon Allah wannan abu shine ka ƙudurce cewa to ba a zuwa ga Allah ta hanyar wani manzon Allah. Gashi cikin shafi na 21 ya ce wa minal imani bihi, yana magana ne akan Annabi Muhammadu, sai ya ce yana daga imani da shi Annabi Muhammadu al-imanu, imani bi annahu al-wasitatu bayna Allah wa bayna khalqihi, da cewa Annabi Muhammadu shine wasita, shine tsaka-tsaki, bayna Allah, tsakanin Allah, wa bayna khalqihi, da kuma tsakanin halittarsa, shi ke tsakiya Annabi Muhammadu. Sai ka yadda da haka. A ina nan ma sai ce fi tablighi amrihi, cikin isar da umarnin Allah. Manzon Allah ne wasita, shi zai ce Allah ya ce, ba shehu ba.
Wa nahyihi, hakan nan da hani, manzon Allah shi zai ce Allah ya hana, saboda shi ne wasiƙa ɗin. Wa wa'adihi, hakan nan alƙawari na rahama na Allah, manzon Allah ne zai ce duk wanda yayi kaza zai samu aljanna, zai samu kaza. Manzon Allah ne wasiƙa, ba shehune ba. Raddi ma ake wa shehunanku. Wa wa'idihi, hakan nan da alƙawari na narko na azaba, manzon Allah shi zai ce Allah ya ce, ko kuma duk wanda ya kaza Allah zai masa kaza. Wa halalihi, hakan nan kuma da halali, da halali, wannan halal ne, manzon Allah shine wasiɗa, ba shehu ba. Wa haramihi, hakan nan da haramun na Allah, cewa wannan kaza haramun ne, manzon Allah ne zai faɗi. Sai ya ce fal halalu ma ahallahu Allah wa rasuluhu. Kaji ko? Saboda manzon Allah ne wasiɗa ɗin. Yace halali shine abin da Allah ya halatta da manzansa. Sai ce wal haramu ma harrama wallahu wa rasuluhu. Yace haramun shine abin da Allah ya haramta da manzansa. Sai Ibnu Taymiyya ya ce waddinu, addini ma shara'ahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallama, shine abin da Allah ya shar'anta wa rasuluhu da manzansa. To tsaya ka ji, ku yake wa maraddi. Sai ya ce faman i'taqada, kaji, ya ce duk wanda ya kudurce anna li ahadin min al-awliya'i tariqan ila Allah, duk wanda ya kudurce wani daga cikin waliyai yana da wata hanya zuwa ga Allah, min ghairi mutaba'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ba tare da ya bi Annabi Muhammadu ba, sai ce fa huwa kafirun, wannan kafiri ne, min awliya'i shaytan, daga cikin waliyan shaytan ne. To ka yadda da wannan? Ku tsaya in nuna ma inda kuke da wata hanya wacce kuke kaiwa zuwa ga Allah ba hanyar Annabi Muhammadu ba. Tunda ka yarda da karatun, ka karanto, ka kai kanka mahauta, jahili, ka kai kanka mahauta. To tsaya in nuna ma inda ku a wajen kuma mutum ya cika shine ma yaban manzon Allah ya koma karɓa daga Allah direct, shine ya cika a wajen ku kenan. Zan nuna ma kuma yanzu yanzu cikin littattafan ku. Eh, ko a addinin ku mutum yaban manzon Allah ya koma yana karɓa daga Allah direct, to shine ma ya cika. Eh, shine ya cika. To wannan karatun nan da ka karanto, tsaya ka gan shi cikin littattafan shehunanku. Ibnu Taymiyya da shehunanka ma yake. To banda jahili, ka kai kanka ma mahauta. Zan nuna ma gashi, wala da shehunanka yake. Shekul Islam Ibn Taymiyya shehunanka yake wa raddi, amma ka ɗauko ka zo kana karantawa. Tsaya kuma in nuna ma, wallahi da shehunanka yake. Eh, shehunanka yake wa raddi Shekul Islam Ibn Taymiyya, amma sai ka ɗauko kake karantawa. Kaga ka kai kanka mahauta kenan. Tsaya to in nuna ma inda shehunanka su kuma daga Allah suke karɓa direct. Eh, daga Allah suke karɓa direct. Tsaya in nuna ma wajen. Eh, shehunanka ba daga Allah suke karɓa. Eh, suna ajiye manzon Allah ne a gefe, sai su karɓa daga Allah direct. Gashi kuma cikin littattafan ku haka kuma aka faɗi. To kaga tun daga nan ma ya kamata a ce in dai ba daman kai ɗin ai jahili ne, in dai ba haka ba ma, taya ma za ka kai kanka mahauta haka karanto wannan? Kana da aƙida ta Allah manzan Allah ne, ta Allah hasken manzan Allah ne, kana da aƙida ta Allah ya fito daga manzan Allah, wai haka zo don rashin kunya wai ka ɗauko littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wai za ka karanta ka tabbatar da haka. Shirka za ka tabbatar cikin littafin Ibn Taymiyyah? A'a, ba cikin littafin Ibn Taymiyyah ake samun ta ba. Tsaya in nuna ma ita cikin littafin Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, a nan ne ake samunta wannan shirka ba. Tsaya in nuna ma inda ake samunta cikin littafin Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani. Tsaya in nuna ma a nan ne ake samunta, amma ba dai cikin littafin Shehul Islam Ibn Taymiyyah ba. Ni wallahi abin da ya bani mamaki, nace kai, Wannan jahilin ya kai jahili gaskiya. Wallahi abin da nace kenan, nace wannan jahilin ya kai jahili. To tsaya ka ga Ibnu Taymiyya da shehunanka ai yake, su ne suke da hanya da za su kai zuwa ga Allah, ba sa buƙatar Annabi Muhammad a ciki. Raddi fa ake muku, amma da yake kai wawa ne, wai sai ka ɗauko kake karantawa. Ibnu Taymiyya fa su yake wa raddi. Gashi cikin Kashiful Ilbasa an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, gashi ga abin da Shehu Ibrahim ke cewa, shi ma ya nakalto ne, akwai cikin Jawahirul Ma'ani. In kana son na Jawahirul Ma'ani sai a nuna ma. Kaga shafi na 184. Tsaya ka ji abin da Shehu Ibrahim yake cewa, shi ma nakaltowa yayi. Gashi ya ce i'lam ya akhi, kaga ko ya ce i'lam, ka sani, ya akhi, ya kai dan uwana, waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya datar da mu da kai, annar rajula, lallai mutum, la yakmulu, baya cika, fi maqamil ilmi, a mataki na ilimi baya cika, hatta yakuna ilmuhu, har sai iliminsa ya kasance anillahi azza wa jalla, anillahi azza wa jalla, daga Allah mai girma da buwaya. Sai ce bila wasitati, ba tare da wasita ba. Kaga shi Ibnu Taymiyya ya ce li annal ummata la yasiluna ma bainahum wa bain rabbihim illa biwasitatir rasuli. To su kuma a ɗariƙa sai ka ajiye manzan Allah, ba wasita, sai ka karɓa daga Allah, shine ka cika. Shine la yakmulu fi maqamil ilmi, shine annar rajula, lallai mutum, la yakmulu, baya cika, fi maqamil ilmi, a mataki na ilimi, hatta ya kuna ilmuhu an Allah azza wa jalla bila wasitatin. Kaga manzo Allah ne wasita ko, inji Ibnu Taymiyya ko? To wannan bila wasitatin, ba tare da manzon Allah ba kenan. Dan ka gane wasita ɗin nan aya ake nufi ko hadisi. Sai ce bila wasitatin, ba tare da wasita ba. Daman anillahi ne, daga Allah ake karɓa, ba tare da wasita ba. Wasitan nan sai ce min naqalin, na daga naƙali ne. Alƙur'ani naƙali ne mutawatiri, sunna akwai naƙali mutawatira. An gane, akwai naƙali mutawatiri, shine wanda ba khabarul ahad ba. An gane, sunna naƙali mutawatiri shine wanda ba khabarul ahad ba, ba mashhur ko aziz ko gharib ba, a'a, naƙali ne mutawatiri. Da haka to ba tare da wannan ba, au shaykhin, sa'annan ba tare da fiqhu ba, daga Allah kake karɓa, ba tare da wani shehu ba ko ya fahimto wani abu ko a'a, duk sai ka ajiye wannan, kai daga Allah kake karɓa. Sai ce fa inna man kana ilmuhu mustafadan, lalle duk wanda ilimin sai kasance an samo shi ne min naqalin, ta hanyar Alqur'ani ko hadisi, shine naqali, aw shaykhin, ko kuma ta hanyar wani shehu, shehu ne ya fahimta ko fiqhu ne na wani shehu. Sai ce to fama bariha anil akhdhi min anil muhdasati, to ya ce ba zai gushe ba yana karɓa daga fararrun abubuwa. Yace wa zalika ma'lumun inda ahlillahi azza wa jalla. Wannan ai sanannen abu ne, baka cika sai ka karɓo daga Allah direct, sai ka ban manzon Allah bila wasitatin din kenan. Kaga shi Ibnu Taymiyya anan yana cewa manzon Allah shine wasita, to ku a wajen ku ba wasita, shine ake cika, sai an karɓo daga Allah direct. Yanzu to dan Allah, in dai ba jahilcin yaron furo ba, yaya ma zaka karanto wannan kai ake wa raddi? Amma wai ka zo kana nuna kamar kai ne ma da hujja a wajen. Ibn Taymiyya kace kace yake wa shehunanka, fata fata yake wa shehunanka, amma saboda jahilci wai ya ɗauko wai wannan kaman ma wani ma hujja ne gare shi cewa ga abin da Ibn Taymiyya ya ce. Dan Allah, dan Allah, in ba jahili ba waye zai ma karanta wannan wajen?
Ga Ibn Taymiyyah yana cewa manzon Allah shine wasita tsakanin Allah da bayi, amma Shehu Ibrahim yana a'a, ba manzon Allah ba ne, ba ma ka cika sai ka ajiye Annabi Muhammadu, sai ka karɓa daga Allah bila wasitatin, ba wasita, sannan ka cika a mataki na ilimi. A ina? A wajen 'yan Tijjaniya, a wajen sufaye. To Ibn Taymiyyah wannan fa yake wa raddi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah to wannan fa yake wa raddi. To amma kaga wai yanzu shi ya ɗauko a matsayin wannan shine wai hujjarsa, ya ɗauko a matsayin wannan ne hujjarsa. Gashi ƙiri-ƙiri ana cewa babu wasiɗa, babu Annabi Muhammadu a ɗariƙa, daga Allah ake karɓa direct. Haka kuma ya ƙara bayyana wannan abin na ɓatanku da kuke karɓa daga Allah cikin dai wannan littafin Alfurqan dai, baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan. Gashi shi ma cikin littafin shafi na 83, shafi na 83, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ƙara bayyana wannan abin na ɓata da kuke da shi, cewa ku daga Allah ake karɓa direct. Shafi na 83 ya ƙara bayyana wannan ɓatan naku. Wallahi ni abin yana ɗaure min kai, gashi abin yana ɗaure min kai, wallahi su ake wa raddi, wallahi su ake wa raddi. Gashi cikin dai Alfurqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan, gashi Ibn Taymiyyah ya ce wa man idda'a, duk wanda ya da'awa anna min al-awliya'i, cewa akwai daga cikin waliyai alladhina balagatuhum risalatu Muhammadin, wa'anda saƙon manzon Allah na risala ya riske su, mallahu tariqun ila Allah, akwai wanda yake da hanya zuwa ga Allah, la yahtaju fihi ila Muhammadin, baya buƙatuwar Annabi Muhammad a cikin wannan hanyar. Ibn Taymiyyah ya ce fa huwa kafirun mulhidun, to wannan kafiri ne, mulhidi ne. Wala ya raddi yake musu, raddi yake musu, amma da yake jahili ne wai sai ɗauko yake ma karanta raddin da Ibn Taymiyyah yake musu. Nan kuma gashi Shehu Ibrahim ya ce mutum baya cika, ya ce i'lam ya akhi wa faqana Allah wa iyyaka anna ar-rajula la yakmulu fi maqamil ilmi hatta yakuna ilmuhu 'an Allah azza wa jalla. Sai ce bila wasitatin, ba tare da Annabi Muhammadu ba, sai kana karɓa daga Allah direct, min naqalin aw shaykhin, ba tare da hadisi ba ko aya, a'a daga Allah kai kake karɓa, sannan ka cika ka zama waliyi. Shi yasa suka ce ma inda duk mazhabobi za su ɓata su lalace duka, to da waliyi zai iya rayar da shari'a, shi zai kuma yi daidai. Eh, haka waliyi zai iya. To wannan fa shine abin fa. Allah ya sa mu dace. Yasa dai mun bi ka cikin, wato cikin littattafanku mun biya ma karatu, kuma mun biyo ka cikin littattafan namu mun biya ma. Shi yasa zan sa number waya, duk da dai da yake ya kamata na dan baka alkora, amma sai a ƙarshe zan baka, sai na gama buɗe layin wayar sun hauro sun gama kare nan. Sai na gama buɗe layin wayar, an gane, sun hauro sun gama karewa, sannan sai in koma can. Kuma ga wani shehu nan yana ta kira, tsaya in ɗauko shi yanzu. Eh, ga number waya na. Ga number waya nan nasa. Allah ya kyauta, Allah ya raba mu da jahilci. Allah ya kyauta, Allah ya raba mu da jahilci. Ga number waya nan nasa.
Allah ya raba mu da jahili. Ni wallahi na kai, Allah dai ya sa mu dace. Kaga wannan abin da muka yi ba sa iya yi. Kaga dai littafin ne muka ɗauko. Gurin ne dai muka karanto. Kuma irin wannan ma guraren ma akwai a cikin littafin da yawa. Kamar yanzu tsaya mu gani. Kamar yanzu tsaya ka gani cikin shafi na 300, cikin shafi na 326. Tsaya, Ibn Taymiyya ya ƙara maimaita irin wannan abin ma. Ya ƙara maimaitawa. Ya ma ƙara yin tafsilin abin. Eh, gashi ya ƙara cikin dai littafin da kai ka shiga, jahili. Cikin littafin da kai ka shiga, a cikin littafin gashi ya ƙara maimaita wannan waje, kuma ya ƙara yin bayanin wannan waje a dai cikin littafin fa. Eh, a dai cikin littafin, ba sai mun fita zuwa wani littafi ba, a cikin littafin gashi. A dai cikin littafin gashi. Ya ƙara maimaita wannan abin da yi wanda dai ka kawo ɗin. Ya ƙara maimaita shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To Allah ya kiyaye mu. Allah ya tsare. Wallahi ya sake maimaita abin. Allah ya kyauta. Duk wanda ya kira zan ɗauka. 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 Gashi, Allah ya kyauta. Kaga nan gashi cikin dai littafin As-Sarimul Maslulu ala Shatimir Rasuli. Ka gani? To tsaya ka gani, ya ƙara bayyana irin dai abin da ka karanta. Na sa wannan ne a system, wannan kuma na sa shi saboda na haɗa su a ringa gani. Kaga nan ne wannan jahilin ya karanto, nan ya karanto. Wa fi haza wa ghairihi, cikin wannan da waninsa, bayanun litalazumil haqqaini. To nan da ya ce wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahidatun. To nan ma gashi ya ƙara maimaita shi a nan. Kaga da ya kawo nan yayi bayanin tafsilin. Kaga ya ce wa haqqullahi qad ulima suqutuhu bit tawbati. Yace haƙƙi na Allah an san faɗuwarsa ta hanyar tuba. Sai ce li annahu subhanahu, saboda shi Allah tsarkakakken sarki, innama aujabal huquqa, kadai ya wajabta haƙoƙi ne, liyantafi'a biha al-ibadu, saboda bayi su amfana da su. Sai ce fa iza raja'u, idan suka koma su bayin, ila ma yanfa'uhum, zuwa ga abin da zai amfanar da su, sai ce hasala maqsudul ijab. To wannan wajabtawar da Allah ya yi ya samu, manufar wajabtawar ta samu kenan. Sai ya ce wa hina idin, ya ce a wannan lokaci fala raiba, ya ce babu shakka, ba kwakwanto. Nan ma gashi zai maimaita ka ji. Anna hurmata Anna hurmatar rasuli, kaji? Anna hurmatar rasuli ulhiqat bi hurmatillahi. Kaga nan ma ya ƙara maimaita wancan abin. Yace anna hurmatar rasuli, lalle alfarman manzon Allah, ulhiqat, an sadar da ita, bi hurmatillahi, da alfarmar Allah. Ta wani ɓangare? Min jihati taghlizi, kaji ko? Ta ɓangaren kaurara uquba. Sai ce li anna ta'ana fihi, domin sukan manzon Allah ta'anun fi dinillahi wa kitabihi, kaji ko? Yace suka ne cikin addinin Allah da littafin Allah. Kaga jahili gashi ya ƙara maimaita, ya ma faɗi wajahin ma a nan ma jihan ma ya faɗa kamar yanda nan ya faɗi. Yace wa anna hurmata, ya ce wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi ji'atun wahida. Sai ya ce faman adar rasula. Kaga ya ƙara maimaitawa a nan. Kaga ya ƙara maimaitawa a nan. Kaga daga nan ka gani. Sai ya ce fala raiba, babu kokkonto, anna hurmatar rasuli, lalle alfarman manzon Allah, ulhikat, an sadar da ita, bi hurmatillahi, da alfarma Allah. Ta wani ɓangare? Min jihati taghlizi, ta ɓangaren kaurarawa. Li'anna ta'ana fihi, saboda suka game da manzon Allah, sukan manzon Allah, ta'anun fi dinillahi wa kitabihi, suka ne cikin addinin Allah da littafin Allah. Jahili gashi ka sha karatu kyauta. Ka sha karatu kyauta. Eh, wannan abin da muka yi wala ba su iya yi ba. Ba yanda za a yi su shiga cikin littafinmu mu bi su mu biya musu karatu, mu kuma mu shiga cikin nasu su bi mu su biya mana karatu, sai dai ku ta zagi a comment. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, malam, ina gajiya?
Na'am, ya gida, ya wajen?
Lafiya lau, ya ƙoƙari?
To wallahi alhamdulillah. Na'am.
Allah saka da alkhairi.
Amin, kai ma Allah ya saka ma.
Masha Allah, fatan alkhairi ne kawai, abubuwa na kyau, Allah saka da alkhairi.
Amin amin, Allah ya saka ma da alkhairi kai ma. To ga wani dan uwa nan, duk wanda ya kira fa zan ɗauka. Eh, duk wanda ya kira zan ɗauka. Assalamu alaikum. Na'am, Malam Rabi, ya gida, ya ibada, ya wajen, barka da zuwa.
Alhamdulillah, wallahi malam, komai lafiya, ya iyali, ya ƙoƙari?
To wallahi alhamdulillah.
Sannan ya ƙoƙarin fito da wallahi wawancin wannan mutum. Wallahi malam, ko mutumin da ba shi da wato ilimi, wato mutum dai mai hankali, wallahi san cewa wannan mutumin nan shirme yake yi. Yanzu wato Allah ne A yanzu haska shin nan da kai, wato Allah ne ya matsa bakin shi sai ya tona musu asiri.
A ai su ɗan ɗariƙan ba sani ba.
Su da suke cewa su dare suke karɓa daga Allah. To yanzu kaga wannan magana da shi Malam Ibn Taymiyyah ya faɗa, kaga ya rufe gurin, kuma ya zo ya yaba mushi har ya mushi addu'a.
Gaskiya ne wallahi. Eh.
Wallahi tallahi, hadda cewa wai ya cancanci a mushi addu'a, hadda cewa ya cancanci a mushi magana addu'a, Allah ya mushi albarka, kaza kaza kaza. Shi bai san cewa ya gama rusa ɗariƙa ba ne yanzu. Ɗariƙa, wallahi ɗariƙa ya rusa.
Gaskiya ne.
Saboda ɗariƙa gaba ɗaya, addinin ɗariƙa babu guda ɗaya wanda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suke nuna wannan ƙarya suke.
Kaga su shehunai ne suke karɓowa daga Allah.
To direct.
Eh.
Direct. Wallahi malam, abun ya bani mamaki, ya bayan da rinka maimaita abun. Na ce to wannan ya manta ne. Sannan kuma a cikin wannan abu me ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga janibi, daga zatin manzon, daga zatin Allah ya fita a cikin wannan abun da ya karanto?
A'a, babu gaskiya. Kawai dai jahilci dai ya shiga yayi a wajen.
A'a, matsewa Allah ya matse shi ne wallahi malam, matsa ci ta Allah wanda dole mutum ya zo ya tona ma kanshi asiri. Kuna cewa kuna karbuwa daga Allah direct.
In an isi in wali ya cika ƙarshe, yanzu ka karanto mana.
Wallahi.
Su direct kawai har bincike suke yi.
Eh, direct suke karɓa.
To yanzu kuma gashi ya yarda da magana Ibn Taymiyyah har da mushi addu'a.
Kai. Allah ya kyauta. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi, malam.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amin. Wa alaikum assalam. Eh, wallahi haka ne. Eh, Ibn Taymiyyah ya rushe ɗariƙa, amma da yake wawa ne, wai har ma addu'a ma yake masa. Eh, yana cewa babu wata hanya sai ta Annabi Muhammadu, ba a karɓa daga shehu, shehu bai isa ya kawo wani abu cikin addini ba. Amma da yake kai jahili ne, kana ce masa Allah yi masa albarka. To daga yau kaka ƙara bin Shehu Tijjani, kakka ba hanyar Shehu Tijjani daga yau, tunda ka yarda da zancen Ibn Taymiyyah. Wannan shine aikin hankali. Allah ya kyauta, Allah ka raba mu da wawaye da jahilai. Ga wani yana ta kira, tsami kiransa. A wannan ina jin ya wannan, ga wannan yana kira. Duk wanda ya kira za mu ba shi dama. Eh, ko da ɗan ɗariƙa ne ya kira, za mu ba shi dama ya faɗi abin da zai faɗi, shine ƙa'idanmu. Eh, za mu ba shi dama. Umma, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. A shek na.
Na'am, dan waya gida, ya ibada, ya wajen?
Allah, alhamdulillah, Shek Sani Alkawanawi, barka da wuni.
To ya gida, ya ibada?
Allah, alhamdulillah, mun ji karatu, karatu yayi karatu, ubangiji Allah saka da alheri, Allah ya biya.
Amin, amin, amin. Kai ma Allah ya saka mu.
A wannan abu ba za su iya kariya ba, malam Sani. Sai dai abun nan, sai dai a yi kwane kwane kawai, mutum a littafi na ma raddi, amma kuma kai kuma kake can kake kafa raddi da shi, subhanallah. Ubangiji Allah ya taimaka. Wai anya bayan Allah nan suna ganewa kuwa, suna gane karatun ko?
Gaskiya dai wannan jahilin baya ganewa.
To ni dai yana ga suna dai gane bakaken, amma larabcin mahiya ba su ganewa, ba su fahimta ne, Allahu a'lam.
Gaskiya wannan jahilin baya ganewa gaskiya.
To a dai ci gaba da bashi magani, wata kila insha Allah, wata kila Allah ya taimake mu ya gane.
To.
Insha Allah, barakallahu fik.
Amin, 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 amin. Allah ya saka da Mun gode.
Na gode, insha Allah. Allahumma amin.
Amin. To ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Na'am, kana magana da wato Abdullahi Salu daga Lagos.
To Malam Abdullahi Salihu, muna jin ka.
Wato malam, tun da aka fara program din ma, tun kafin ka zo ma ni ina ta jira.
Masha Allah.
Allah ya saka alkai, akramaka Allah.
Amin, amin, amin. Kai ma Allah ya saka ma.
Wato shi ya tsammanin kamar yadda suke mashirikai, haka mu ma muke wata shirka kenan.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Allah ya saka alkhairi, malam.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Allah, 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 Allah ya ganar da su, Allah ya fahimtar da su.
Amin. Allah ya sa su gane. Allah ya sa su
Amin, amin. Shine addu'a mu yawa, sai an yi wa.
Amin, amin. Jazakumullahu khairan. To ina ganin a nan ya kamata mu tsaya. Amma dai muna jira dai ko wanda zai shigo. Eh, muna jira. Eh, muna jira. Eh. Allah ya kyauta. Eh, muna jira. Eh, muna jira, ku yi haƙuri da Allah, ku bari su shigo. Eh, ku yi haƙuri ku bar su su shigo. To ni abin da yake ɗaure min kai ma, in ba jahili ba wawa, kai ane ma raddi ma kana zuwa ma ka karanto gurin. Kai fa ake wa raddi fa. An kulle duk wata hanya ta wani shehu, amma faɗi kake Allah ya masa albarka, amma kuma kana bin hanyar wani.
To ai jahilcin kenan.
Allah ya kyauta. To ina ganin zan tashi fa. Eh, zan tashi, duk ba su bugo ba, zan tashi. Eh, zan tashi. Shi yasa wannan abin da kake faɗi ko kuke faɗi na kafirci, gaskiya babu shi a nan.
Wa wani ya bugo. Eh, babu shi a nan, ku daidai can ku samo shi cikin littattafan shehunanku. Eh, amma dai a nan dai babu shi. Allah ya kyauta. Eh, a nan dai babu shi, ka koma wani waje dai ka samu. Eh, ka koma wani waje ka samu, amma dai a nan babu shi. Eh, a dai nan babu shi. Allah ya samu dace. Eh, Allah ya samu dace. Ta wannan mutanen. Eh, wato kai da ka zaci cewa yanda kuke cewa da Allah da manzon Allah ɗaya ne, daga zati ɗaya suke. Eh, zatin Allah, zatin manzon Allah. Abinda Allah ya fara halitta daga cikin zatinsa ya fito shine Annabi Muhammad. Da idan haka Annabi Muhammad asalinsa Allah ne, shi kake so ka zaƙulo a cikin littafin Ibn Taymiyyah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Malam, barka dai.
Eh, an wani lafiya, ya wajen, ya ibada?
Allah, alhamdulillah malam, ya aka ji da jahilai kuma?
To wallahi alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya sa a mizani.
Amin, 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 amin. Jazakumullahu khairan.
Wannan karatu mai tsada da ake ba da shi a sadaka, mu ne sai dai mu ta godiya. Allah ya sa ka a gajiya.
Amin, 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 amin. Su kuma Allah ya shirye su.
Amin, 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 amin. Saboda tauhidi shine babban abu. Duk wannan mutum inda ya samu tauhidi to babu shi. To su kuma sun fi komai matsala ta tauhidi, malam.
Eh, su ai da Allah da manzon Allah din ɗaya ne ai. Ba a rarrabewa.
Duk ɗaya ne a wurin. Don haka in ka raba ba ka san annabi, kuma ba hujja, ba Qur'ani, ba hadisi, ba aya. Ba komai sai ka.
Allah ya kyauta. Jazakum
Amu amu. Amin, amin malam. Ibn Taymiya ne dai sai su ce kaza, kuma an ɗauko littafin nasa su kasa shigowa, su kasa magana, sai dai zagi a ƙasa kawai.
Allah ya kyauta.
Amin, amin malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata.
Amin, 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 amin. Jazakumullahu khaira. To yanda na faɗi, duk wannan abin da suke zuwa suke karantowa, imma dai jahili bai fahimci wannan abin ba, imma kuma jahili bai karanta ba, imma jahili bai san abin da yake ba. Wato irin waɗannan abe waɗanda muke yi, zaka ga su ba sa iya yi. Kaga yanzu ai littafin da ya karanto na ɗauko na sa akan screen ana gani, nake karantawa kuma nake bayani. To abin da ƴan biɗa ba su taɓa iyawa ba kenan. Kaga yanzu ni na zo na ce Ibn Taymiyyah raddi ma yake musu, saboda su sun ce mutum baya cika a mataki na ilimi sai ya ajiye Annabi Muhammad a gefe. Eh, sai ya ajiye Annabi Muhammad a gefe. Shi sai yana karɓa daga Allah ba wasita. Kuma cikin inda fa ya karanto, gashi cikin inda ya karanto nan ne kuma aka faɗi wannan magana, cikin inda ya karanto sai ka ajiye Annabi Muhammad a gefe, sai ka karɓa daga Allah. Abin fa da ya karanto fa kenan. Amma da yake jahili ne shi, bai san ma raddi yake wa shehunansu ba. Bai san raddi yake wa shehunansu ba. Gashi raddi yake wa shehunansu a wajen da ya karanto, hadda wa Ibnu Taymiyya addu'a a wajen. Ɗan sa muku, sai mu sa shi, sai mu duba, sai mu gani. Kun gani ko? To tsaya mu sa shi kuma. Kai, wallahi jahilin nan, ka samu malami a bagas. Eh, ka samu malami a bagas, jahilin prof. Inda prof ya koya ma da duk ba za ka ban wahala ba. Wallahi da prof ya koya ma da ba za ka ban wahala ba, jahili. Amma bai koyar da kai ba ne, shi yasa kawai nake ta shan wahala. Allah ya ban lada tu. Eh, Allah ya ban lada. Eh, ina ta shan wahala. Inda a ce ya biya ma, eh, inda a ce ya biya ma.
Da haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah, in ji Ibnu Taymiya, ya ce mutalazimani, abu ne wanda a haɗe suke kullum, ba sa rabuwa. To dan garajen tauhidi, ga ubangidan naka da kake tsotsa daga mamansa, ga karatun yana gwada maka baka kama maman da kyau ba, baka tsotsa da kyau ba. Gashi ya ce wa fi hadha wa ghairihi bayanun litalazumil haqqaini.
Yace a wannan bai jawab littafin namu da wani guri ma akwai bayani wanda yake gwada maka litalazimul haqqaini, haƙƙin Allah da Annabi abu ɗaya ne. Wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida, alfarman Allah da alfarman Annabi abu ɗaya ne, inji.
To kaga wato yanda kuka ji Ibn Taymiyyah ya faɗi a nan, nan ma gashi ya sake maimaita wannan abu. Gurin cewa ai alfarma ta Allah an riskar da ita, ko alfarman manzon Allah an riskar da ita ga alfarman Allah. Alfarma ta manzon Allah sallama an riskar da ita da alfarmar Allah. Ta wani ɓangare bai yi shiru ba sai da ya faɗi wajayin, saboda irin wa'annan jahilan sai su ɗauko su karanta su jahilta, su zo suna jahiltar da wa'ansu. Kaga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗi ɗan karanta.
Daga mamansa ga karatun yana gwada maka baka kama maman da kyau ba, baka tsotsa da kyau ba. Gashi ya ce wa fi hadha wa ghairihi bayanun litalazumil haqqaini. Yace a wannan bai jawab littafin namu da wani guri ma akwai bayani wanda yake gwada maka litalazimul haqqaini, haƙƙin Allah da Annabi abu ɗaya ne. Wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida, alfarman Allah da alfarman Annabi abu ɗaya ne, inji Ibn Taymiyyah. Faman adar rasul faqad
Tsaya ya ƙarasa kai Allah.
Annabi abu ɗaya ne. Namu da wani guri ma akwai bayani wanda yake gwada maka litalazimul haqqaini, haƙƙin Allah da Annabi abu ɗaya ne. Wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida, alfarman Allah da alfarman Annabi abu ɗaya ne, inji Ibn Taymiyyah. Faman adar rasul faqad adha Allah, wanda ya cutar da Annabi ya cutar da Allah. Wa man ata'ahu faqad ata Allah, wanda ya bi Annabi ya bi Allah. Yace
To kun ga ko, wato nan gashi ya sake maimaita fa ana gashi Ibn Taymiyyah cikin dai As-Sarim al-Maslul din ala Shatimin Rasul, gashi cikin shafi na 326, gashi ya ƙara maimaita irin wannan. Yace wa hina idin, ya ce a wannan lokaci fala raiba, ya ce babu kokkonto anna hurmatar rasuli hadi, ya ce anna hurmatar rasuli, lalle alfarman manzon Allah ulhiqat, an riskar da ita bi hurmatillahi, da alfarmar Allah. Ta wani ɓangare? Sai ya ce min jihati taghlizi, ta ɓangaren kaurarawa, ta ɓangaren kaurarawa. Sai ya ce li anna ta'ana fihi, domin suka ga manzon Allah ta'anun fi dinillahi wa kitabihi, suka ne cikin addinin Allah da littafin Allah. In ka soki manzon Allah to addinin Allah ka soka, in ka soki manzon Allah to littafin Allah ka soka, saboda shi ne ya zo da addinin, shi ne kuma ya zo da littafin. To in kuma ka soki littafin Allah ka soka, saboda zancen Allah ne. Shi ne fa ma'anar cewa alfarmar Allah da alfarman manzon Allah ta ɓangare ɗaya ne. Gashi nan shi ne fa karatun kawai. Shi yasa ma a nan da ya zo sai ya ce faman azar rasula, ya ce duk wanda ya cutar da manzon Allah faqad adha Allah, hakika ya cutar da Allah. Sai ya ce kuma wa man ata'ahu, duk wanda ya bi manzon Allah faqad ata'a Allah, hakika Allah ya bi. Kai wallahi tunda nake ban taba ganin jahili ba irin wannan yaron na prof. Tunda nake wallahi jahilci wanda ya haɗu da wawanci da daƙiƙanci da toshewar basira, wallahi tunda Allah ya halicce ni ban taba gani ba. Amma wai da yake ɗariƙa matattarar jahilai ne da wawaye, wannan ma shehu ne a ciki, wannan ma shehu ne a ciki. Da yake ɗariƙa matattarar wawaye ne da jahilai, wannan ma shehu ne. Kaga irin wannan abin da na yi, ba za ka taɓa samun ɗan ɗariƙa an shiga littafinsa ya fito yana biya wani karatu, yana ja, yana haska, yana fassara ba, babu. Sai dai su yi shiru su yi gum, saboda aƙidar ba za a iya kare ta ba, kafircin ba za a iya bashi hujja ba. Amma ka duba ni tun ɗazu nake ta jiran su, Ko shi ya bugo in biya masa karatu, wallahi ba zai taɓa zuwa ba. Da ya zo nan, wala gwara ya je ya rungumi transformer. Wallahi ko cewa aka yi babansa zai dawo duniya, wanda ya sa ya rubuta Albustanu Jamilun ya sha, a ce zai dawo duniya in ya shigo Alkano yana karatu, wallahi bai sai zo ba. Sai dai ya laɓe yana ji. A gobe kuma ba zai ƙara maimaita wajen ba, sai kuma ya tafi fiwu, sai ya tafi wani waje. Shi yasa galiban waɗanda ma suke ma bibiyarsa galiban cikin wawayen ɗariƙan ne nan, waɗanda su sun yi imani ɗariƙar ba za ta karu ta hanyar karatu ba, sai ta hanyar zage-zage. Ta nan ne za su iya kare ta, su ne suke bin sa. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Yasa ina ganin zan tashi haka. Duk abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ka yafe mana, ka ba mu ikon gyara. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.